Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Haba Siyama, duk sanda damuwa ta yi wa mutum yawa, ba tunani ne mafita ba. Ka mai da ƙaddaranka zuwa ga Allah, domin shi ya ƙaddaro maka duk halin da kake ciki. Ki yi alula, ki yi sallah cikin tsakiyar dare, musamman ma ki riƙa azumi Alhamis da Litinin, za ki samu mafita.
Mummy, me yasa Salim zai min haka? Ni ban so a ce aure na na farko na aure mai mata ba. Na fi son na aure wanda nake so. Idan kuma ya kasance dole sai an mun, me isa ni ba zan shiga ta farko ba ta biyo ni?
Kada ki yi wannan tunanin. Samun miji na gari ya kula da damuwanki, ya kare miki mutuncinki, shine abun nema, ba ƙyalƙyali banza na duniya ba. Kada ki dakata wa'annan samarin masu auren sha'awa. Sai sun aure ki suka ga kwana biyu ma baki musu ba, jefar da ke za su yi. Ni dai ki natsu, ki bi zaɓin da muka yi miki. Allah kuma ya sa miki albarka.
Kin san me yasa na so na kake miki wannan zancen? Saboda maza tana tare da mutum ya kamata ka gaya mai gaskiya. Bai kamata a ce ki ƙyale Siyama ta je ta auri mutumin nan ba. Saboda mutumin nan auri saki yake yi. Ko ba haka ba, duk yanda za a yi ki je ki same ta ki hana ta yin auren nan.
Me ya samu Siyama?
Ba kya fahimtar me nake gaya miki? Ba ki san halin da take ciki ba? Ko halin da za ta sa kanta? Eh? Ta je ta auri mutumin nan, ya je ya maida ita ƙaramar bazawara, a dinga cewa an mata irin sakata gawawa. Shi fa bai da wani abu fa sai dai ya auri mace ya sake ta fa, ya auri ya saka fa. Shikenan sai ta je ta aure shi saboda wai yana yaudaranta.
Kin san me? Ai to kuma suna son juna, yana son ta tana son shi. Kin san ni ba ni da abin da zan ce ila sai dai na bata shawara, ko ba haka nan ba?
Ke. In wani ya ƙi ka da yini, wani yana son ka da kwana. Da ta san za ta same shi ne? Ai ba ta san za ta same shi ba. Idan dan haka yanzu idan ta rabu da shi, wallahi sai ta samu wanda ya fi shi. Kuma idan iyayenta ne ma suke takura mata ta aure shi, ta bijire masu. Mutane nawa ne suka bijire wa iyayensu kuma suka auri wasu suka zauna lafiya? Eh, a matsayinki na babbar aminiyanta, ki barta ta shiga cikin wannan matsala, ba za ki hana ta ba? Ba za ta je ta samu wani mutumin arziki ta aura ba sai wannan mara mutuncin? Mai auri saki ya je ya aure ta ya sako ta? Auren shi nawa? Mata nawa ya aura ya saka?
To kwanta da hankali.
Zan je na faɗa mata insha Allah kuma za ta ji.
Kin ga ba daɗi wallahi, ni ina tausaya mata wallahi halin da za ta shiga. Don Allah duk yanda za ki yi ki hana ni, wallahi tausaya mata nake.
Zainab, na ji.
Wallahi tallahi ba na iya bacci.
Ya ankuri, ya ankuri, ba zan gaya mata ki ya ankuri.
Eh? Allah ki gaya mata saboda ni kin ga kin fi ni kusanci da ita.
To na ji.
Ke kila idan kika gaya mata za ta yarda. Don Allah ki taimaka mata, ki taimaka mata rayuwarta wallahi.
To shi.
Kar ta zo ta yi da na sani.
Ba za ta shiga matsala ban Allah yadda.
To, to, eh, eh.
Zan taimaka miki. Kin ji? Na gode. A gaida gida. Shi fa amfanin zaman tare, in ka ga mutum zai faɗa matsala sai ka faɗa masa. Ko ba haka nan ba? A lalata miki rayuwa tun auren fara a ce ki je ki auri bazawari? Haba, wannan abin ai ba zai ma yiwu ba sam. Wallahi idan kika haka duk iliminki da kyanki ya zama aikin banza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka raba ni da abokin da kullum idonsa yana kallo na kuma zuciyarsa tana nazari na. Na gode ko a sauka lafiya.
Ina mamaki wannan. Don ban faɗa mata ba, amma babu komai. Allah ya zafa mana mafalikai.
Ke malama lafiya? Wa ke nema? Me kawo ki nan?
Kai da Allah gafara can.
Da Allah ki ba mu wuri.
Ina ruwanka da ni?
Eh?
Ba zan kauce ba.
Ba za ki bari ba ko?
Ina ruwanka wajen ka na zo?
Ki bar nan wurin na ce miki.
Ba zan bari.
Yan naci kawai.
Ba zan bari ba.
Na gode.
An ce kar ki ƙara zuwa wurin nan.
Gaishe su. Lafiya haka?
A wannan yan naci ce mana.
Ina ciki na ta jin damuwa, me ke wakana ne?
Ko me ta zo nema o?
Yalla bai. Sannu ko? Da Allah kai ne Salim?
Kwarai.
Dama wajen ka na zo.
Lafiya dai ko?
Kai, matsa ka ba mu mu za mu yi magana. Ka matsa na ce.
Karasa can ka zo.
Dan anaci.
Ya aka yi?
A gaskiya Salim, ban ji daɗin abin da kai ba. Kana tare da yarinya shekara da shekaru, duk duniya an san ka da ita, kowa ya san ka, iyayenka sun amince, iyayenta sun amince, sannan rana tsaka wani wanda bai san ciwonta ba, bai san wahalanta ba, ka ɗauki wani karɓa wani katon gardi ita.
Gardi fa kika ce?
Ƙwarai kuwa mana.
Kin san ya yake da ni? Ai wannan oganawa ba gardi ba ne. Ki daina kiran shi gardi. Ni na san muhimmancin shi a wurina, halaccin da ya min daga ni sai Allah muka san abin da ya min a.
Ka fahimce ni mana Salim. Ka fahimci me nake nufi mana. Eh? Eh? Ya kamata ka fahimci abubuwan nan yanda suke. Eh? Gardi ne mana, tunda bai san ciwonta ba, bai san wahalanta ba. Eh? Kaga, wallahi al'azim ka janye daga wannan magana. In ba haka ba, muna da ƙungiyoyi na kare haƙƙin mata, to wallahi sai mun ɗau mataki.
Wai ke mahaukaciyar ina ce da kika zo nan kina tada mana hankali? Kai Kabiru, zo ka tafi da wannan ki fita.
Na?
Kaga,
Maza ki fita daga nan. Ki ba mana wuri. Na fita kawai.
zan fita.
Ki fita daga nan.
Ga ka nan babban munafiki, ba zan fita ba, ba zan fita ba.
Ki bar nan wurin, banda munafunci ba abin da kuka sa a gaba.
Shi na gada.
To ki bar mana nan wurin.
Ba zan fita ba.
Na ce ki bar nan wurin.
Ba zan fita ba.
Ba wani abin da kika sa a gaba sai munafunci kawai.
Dala gafara.
Dalla gafara can.
Dala gafara.
A je ta karanta a je a can a yi munafuncin can.
Ka ji da gadin ka tukunna. Mara aiki kawai. Kana zaune kana gadi yaro da kai da kuruciyarka ba za ka fita ka nemi naka ba.
Dalla ki kauce daga nan wurin.
Saboda zuciyarka ta mutu kare ya ɗauka.
Ci ta kawai.
Ka zauna kana a je a nemi sana'a.
To ina ruwan ai gadin ya fi munafunci. A je can a yi munafunci, a je can a yi munafunci.
Dala kawai, dala gafara ta.
Ba wani aiki. Dalla gafara can.
Dala ka fita. Shaka tafi kawai tara gudun ya jai.
Kakka biya tarata, kakka biya tarata ba ta.
Banza shaka.
A'a.
To ba za a saurari shawarar ki ba, ki kara gaba.
Faɗuwa ta zo daidai zama dama wurin ki za mu zo.
Ka zo waje na kuma me?
Magana nake so mi da ni da ke da ita.
Me yasa ba ku tsaya kun tattauna a can ba? Ku ƙarasa abin da kuka fara.
So nake mi magana akan yadda za mu zauna lafiya da ke da ita da ni, ko?
A cikin gidan nan? Zaman lafiya Fadil? Ai kuma ya ƙare a gunka, babu sauran zaman lafiya a cikin gidan nan.
Kin ga abin da nake so da ke.
Gidan na raki a gida naki, ki yo ladabi ga mijinki dan ko mijinki yana son ki.
Mu je. Kin ji? Mu je kawai.
Oh. Ita tsafta a rayuwa cikon addini ce, kin samu jinki damuwa hakan akan ki illa ce. Za ki kishi, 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 satar kwana, satar kwana.
Har ka fita?
Na fito.
Salamu alaikum.
Ah. Ya.
An tashi lafiya?
Lafiya lau. Ya kuke?
Ka sha mu.
Au, hadda suka zacin danko?
Ai wannan kazar har abin da ya fi don kuma cinyewa za ta yi.
Ko?
To yau kuma da wani labari ake?
Ai wato yau akwai tashin hankali.
Kuma?
Wato iya kwanakin da na yi a ɗakin Siyama ta canja min rayuwa, ta shagwaba ni. Gaba ɗaya na je yanayi na ya canja. To yanzu matsalar ita ce, yau zan koma ɗakin Luna. Wannan abu shi ke ɗaga min hankali don ban san me zan je tara ba. Dariya ma kake mun?
Dama ai ita duniya juyi juyi ce. Ko kwaɗo ya faɗa ruwan zafi.
Amma gaskiya wannan juyin ba daɗi wallahi ban san yadda zan yi ba. Shiga ɗakin Luna.
To haƙuri za ka yi. Don ko in ta fuskanci kai ma ba ka jin daɗin zama irin haka, za ta gyara.
Allah ya sa.
Amin amin.
Kai amma fa yau akwai tashin hankali. Haɗe shi.
Satar kwana, oh, satar kwana, kwana.
Lafiya dai har yanzu kana falo baka je ka kwanta ba?
Wallahi wani program na gama kallo a TV yanzu.
Ko?
Ni ma wallahi yunwa ce ta tada ni nake son na shiga ciki sai da je da haɗa indomi. Amma ba gaskiya kamata ka je ka kwanta. Kar dare ya maka, gobe kuma ka zo ka makara. Kada safe.
Haka ne, to sai da safe.
Satar kwana, oh, satar kwana, kwana. Ki duba haƙƙi na mijinaki, ƙazanta ce aikinki, gidan na raki a gida naki, ki yo ladabi ga mijinki, don ko mijinki yana son ki. Oh.
Lafiya dai na kuma ganin ka a falo ko wani program ɗin ne ya kuma fito da kai?
Ba kowane program, kawai dai ina son zaman falon ne.
A'a, haba ba fari. Ai hakan bata nuna a fuskar ka ba. Yanayinka ta nuna kana cikin damuwa. Ko dai kun samu matsala ne da Aunty Lubna?
Ko kaɗan.
Ah. To ai falo an yi shi ne don zama da karɓan baki. Shi kuma ɗaki an yi shi ne saboda kwanciyar bacci. Babu yadda za a yi ka gaya min cewar ka fi jin daɗin falo a kan ɗaki. Kuma ai idan mutum yana cikin damuwa yana nunawa a fuskarsa.
Kawai dai falon nake so na gaya miki.
To shi kenan, ni ba na yi don na ɓata maka rai ba. Allah ya baka haƙuri.
Satar kwana, oh, satar kwana, kwana. Ki duba haƙƙi na mijinaki, ƙazanta ce aikinki, ki daina raki a gidana, ki yo ladabi ga mijinki.
Me ka zo yi ɗakina?
Na zo ne in gaya miki abin da ke damuna.
Yana son ki.
Wancan ɗakin da yake damuna. Wato, kafin aure ki ina cikin wani hali. Amma tun daga lokacin da na aure ki ka tare a gidan nan sai na ji yanayi na gaba ɗaya ya canza. Kina kula da ni yadda ya kamata. Sannan yanayinki na tsafta da komai da komai ya kasance na burge ni. Zana kuma a can ɗakin kuma hankali ya tashi, shi yasa na dawo don ki taimake ni.
Amma dai ka san abin da kake yi ba daidai ba ne ba ko? Za mu fa iya zama abin zargi.
Zargi kamar yaya wa zai zarge mu? In dai Lubna kike magana akai, kar ki damu. Dan ita idan ta kwanta bacci tana da nauyin bacci. Ba ta tashi sai ɓarawo ma ya shigo cikin ɗaki ya mata sata. Ba ta ma san me ake ciki ba.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ina nufin ki bar nan kwana nan.
Ka kwana a ɗakina? Kana nufin satar kwana kenan. To gaskiya ni ba zan iya baka wannan damar ba.
Kin ga, ki yi haƙuri, ni fa mijinki ne. Ya kamata ki fahimci uzuri na ki taimaka min.
Kaga, ka fita a ɗakina tun kafin a samu matsala.
Na gaya miki ba za a samu matsala ba. Kin ji?
Ka fita ko kuma ni na fita na bar maka ɗaki.
Satar kwana, oh, satar kwana, kwana. Ki duba haƙƙi na mijinaki, ƙazanta ce aikinki, ki daina raki a gida naki, ki yo ladabi ga mijinki, don ko mijinki yana son ki.
Lubna, ya dai?
Oh.
Na duba ka a ɗaki ban ganka ba da na farka. Na duba toilet ban ganka ba. Na fito na dudduba ban ganka ba. Shi ne ce bari na shiga ɗakin yarinyar nan ita ko ta san inda ka je.
Wallahi ina zaune a falo ne yunwa da ta dame ni. Shine na sami indomi na ci.
Yunwa. Yaushe yunwan daren ya fara tashin ka?
Ni ma abin mamaki ba ne. Ba sani wallahi.
Munafurci dai dodo ne.
Kan ci me shi.
Ka fito ka wuce ni. Ka zo ka ci abinci, ga abincin ka ba a kan gani.
Wani abinci?
Abinci inda zaka ci.
Wannan ne abinci? Ki je ki ci, ni ba zan ci ba, ofis zan wuce.
Na ci.
Kai Bono, je ka buɗe min ƙofa.
Fadil, na ci nawa abincin nan fa. Naka ne mu akan dining. Ba za ka ci ba ne?
Sai ki ta masifar tunda shi ga gada ba zan ci ba.
Me abin masifa nan?
Ita tsafta a rayuwa cikon addini ce, kin samu jinki damuwa, hakan akan ki illa ce. Za ki kishi, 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 satar kwana, satar kwana.
Dala ka je ka rufe ƙofa.
Ki duba Allah, ki daina raki, ki duba Allah.
Ko so kake sai ya dawo ya sake mun tijara. Ba za ka rufe ba? Wallahi gobe, wallahi zan tafi ci. Wallahi inda ya wuce mun baki ci ko abincin da ya bari kake so in ɗauko da baka kenan ka ci ko?
Salamu alaikum. Fadil. Fadil. Fadil.
Salim.
Yau kuma wani sabon salo ka zo da shi ofis?
Hai, ai ce ban yi bacci ban yi kwanan kurkuku ne.
Kurkuku kuma?
Kasan ina ɗakin lumana na fasi a hankali. Hai. Wannan abu ne na ga da zai ƙare.
Kai kenan kullum kullum cikin bambanta matarka.
Ai ka bari, baka san halin da nake shiga ba ne in shiga ɗakin matan nan ne. Da ka sani ba za ka faɗa haka ba.
Wannan kai ka sani, ni fal na zo an san kai ma direct.
Kaga kuma ban gama ba. Ina fara sainin ɗin bacci ne ya ɗauke ni.
Mai tallafin ƙauna 'yan samari.
Salamu alaikum.
Albishiri, amu alaikum salam. San da dawowa. Ga abincin ka na.
Eh, na ƙoshi, zan ci ba.
Ka goshi.
Eh, na ƙoshi, zan ci ba.
Fadil, me ka ci ne? Da safe fa da zaka fita baka karya ba, ka ce ka koshi. Yanzu ma ka dawo ba za ka ci abinci ba kenan?
To shikenan, bayan da ikon ci na ƙoshi, dole sai na zuba wa cikina abin da bana so?
Ya haƙuri to, ya haƙuri zo ka ci. Fadil. Kawai me na maka ne wai? Fadil. Ina fa sane da kai. Ina lura da duk abin da kake a cikin gidan nan, Fadil. Tun safe da ka sa kafanka ka fita daga ɗakin wannan tsinanniyan na gagara gane kanka. Fadil, ka sani fa wallahi ja da baya ga rago ba tsoro ba ne.
Kin ga da ke da Siyama a gurina daidai kuke. Abu ɗaya ne dai wanda nake miki nuni a kai tuntuni har yanzu kuma na lura kin kasa fahimta.
Ai ko ba zan fahimta ba. Ba zan taɓa fahimtar abin da kake ƙoƙarin nuna mun ba. Ka sani Fadil, wallahi masifa da bala'i shi ka auro ka kashi cikin gidanka. Ba za ka samu zaman lafiya ba fa.
Ai ni abu ɗaya zaki ki burge ni. Ki saka duka kawai. Amma idan har ba za ki iya saka duka ba, to wallahi da sauranki.
Ba duka ba zagi. Kaji? Amma tsiwa da abin da na saba yi ba zan fasa yin sa a cikin gidan nan ba.
Shikenan. Rayuwa da mahaukata ni na saba yi.
Na ruwana. Kama ka a ɗakin nan. Dan Allah ka yi haƙuri ka fita.
Wallahi tun da na auro ki, idan ba a ɗakin nan na kwanta ba hankali na baya kwanciya, ba na samun nutsuwa. Ki taimake ni.
Ki taimaka masa. Ka yi ƙoƙari Fadil. Na gode kaji? Dama ashe idan muna kwance zuwa kake ɗakinta? A matsayinka na adili abin da ya kamata ka yi kenan? Ka ɗauki kwana na ka kawo mata?
Kin ga Lubna, kake ga laifina. Tun daga satin da na auro ki nake ta gaya miki abubuwan da ya kamata ki gyara a game da zamantakewa ta da ke. Tsafta, kulawa da ni, girki mai kyau, killace kanki duk kin kasa yi. Saboda abin da aka take kika jawo kanki.
Ka ga irin abin da nake gaya maka ko? Ka ga ranar da nake gudu. Anti Lubna, dan Allah ki haƙuri. Na san babu abin da ya fi tashi hankali ga 'ya mace ta ga mijinta yana ƙoƙarin satan kwana. Na san ciwon 'ya mace na 'ya mace ce, amma wallahi ban taɓa ba shi goyon baya cimma burinsa ba.
Haka ne, abin da ta gaya miki gaskiya ne. Ba taɓa amincewa ba. Kuma abin da nake so da ke, idan kina so komai daidai ki ma sai ki gyara.
Satar kwana, oh, satar kwana, kwana.
Na taimaka waje, amma kai baka duba haƙƙin aure na. A rashin azanci, tun da fara na madare kai rana. Ni ce uwar gidan nan, ka sa yarin ya ba ta kallon girma na. Ranar kwanan ɗaki na sai ka je na ta baka neman izini na. To kaka gata nan, in ka sake hakan zan nema haƙƙina. A neman satar kwana, na gani da kai da ke, kira nake karkushin take. Za ku yi na'am da ni, ran da duk na sake ganin ku a kwana na.
Kai! Dakata kina ji, dan Allah karki hargitsan lissafina. Inda na ga dama, zana je in haye gado na yi bacci na. Ai da kina da kunya, baki zo nan ki furta kalma ɗai kaina. Da dai ina jin haushi, yanzu gashi zana huce haushi na. In babu zabuwa, ka nemi kaza miya ba ta gaza zaƙi ba.
La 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 mijina, karkace haka ne ba zan ji daɗi ba. Ya ƴar uwa ke lura, duk abin da yake faɗa bai ƙarya ba. Lallai akwai dalili ke bincike
Ina zuwa kuma malam?
Baiwar Allah.
Wajen ka na zo fa. Ina kuma za ka je?
Masallacin Juma'a zani, lokacin sallah yayi.
Kaga, ka bari sati mai zuwa ka je masallacin nan mu shiga mu yi magana, in mun gama sai kai sallan a ɗaki. Ai ba wani abu.
A'udhu billah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay. Sai na dawo.
Kaga, ni fa ba wa'azi na zo kai mun ba fa. Zuwa na yi mu yi magana mu fahimci juna ni da kai, yau ka fahimce ni in fahimce ka. Ni na gaji da wannan aikin da kake mun. Kullum aiki kake, aiki yaƙi ci. Dan makircin da nake zuwa ina yi ma ya fi tafiya. Ni ka gaya mun yaushe zan auri Ni yau ka gaya mun yaushe zan auri Fadil, ka gaya mun kawai. Ni yaushe zan auri Fadil.
Kin idar? Ya ayyuhal bikra, kin idar?
Kaga, ka gaya mun kawai yaushe zan auri Fadil.
To kin yi su'ali kuma fal jawab zai zo yanzu. Ina so ki fahimci cewa mu addu'a ce tamu. Amsawa yana ga Ubangiji.
Kaga, to ka roƙe shi mana ya biya mun bukatan nan. Ni ka roƙe shi, ni ka gaya mun yaushe zan auri Fadil ne kawai.
Ya ayyuhal bikra, mun roƙi Allah ya amsa, ke ce baki gane ba. Shi wato ainihin Fadil ɗin nan da take ta faɗa, Fadil, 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 ba namiji ba ne. Mu ma kuma wani hannu rijalun, mu ma mazaje ne. Irin buƙatar da shike da shi, irin ta muke da ita. Me rufawa juna asiri, ki aure ni, duk wani jin daɗi zan ji yadda ke. ‘Yan shila, kaji, yogurt.
Oh. Yanzu na fahimci me kake nufi. Yanzu na gane me kake nufi. Ashe aikin kai kanka kake yi wa. To wallahi baka isa ba. Sai ka gaya mun yaushe zan auri fa kai, ka gaya mun yaushe zan auri Fadil. Ka gane? Wallahi ka gaya mun, wallahi sai na auri Fadil. Wallahi sai na aure shi.
To kin ture aurenki,
Wallahi sai na auri Fadil.
ki auri Fadil ɗin gani.
Wallahi sai na auri Fadil.
Anta majanunun la yanbaghi alaikum.
Malam.
Me ya faru? Lafiya?
Allah, za ka aure ni?
Aure kuma?
Eh, za ka aure ni?
Zan aure ki mana. Me zai hana?
Wo zai aure ni?
Amma fa sai dai shago ne da ni.
Fadil. Zan yi aure. Kun gani, kun gani, kwalelan ku. Ka gani, ka gani, kwalelan ka. Wallahi sai ya aure ni Fadil. Wallahi aure za mu yi, ka gani, ka gani, kwalelan ka. Ka gani, kwalelan ka. Ka gani, ka gani, kwalelan ka. Eh, za ta aure, ka gani. Ni kwalelan ka. Za ku aure ni?
A to Hajiya, me zai hana?
Dukan ku biyu fa?
Aure kike so?
Eh.
Ke kina da kuɗi za mu aure ki.
Duka biyu za ku aure ni? Da kai da kai wallahi aure na za ku yi.
A mana.
Za ku aure ni?
Allah sosai.
Wallahi duka biyu za su aure ni. Ake Fadil. Ka gani.
Me ya faru?
Kinga, kinga. Kina da wanda zai aure ni?
Ina da shi.
Za su aure ni?
Za su.
Su biyun fa? Duka biyu?
Eh.
Har da fari? Duk zai aure ni?
Eh, ina da eh.
Kinga, mu yi sauri kai ya tafi.
A'a, tsaya, ki tsaya mana.
Wallahi mu tafi.
A hankali za mu
A wallahi gudu za mu yi, wallahi kai ya tafi. Sauri ku yi gudu. Kai ya tafi. Sauri, wallahi sai mun yi gudu. Kai ya tafi.
Ki daina ɗaga hankalinki kan wani al'amarin Lubna. Domin kuwa na tabbatar Fadil ba zai fasa wannan auren ba.
Wallahi Allah da na san kina ɗaya daga cikin makiyana, wallahi da ban baki wajen zama kin zauna min a gida ba.
Labana kenan. Ni aminiyarki ce. In ba za mu kashe gobarar da ta tashi a zuciyarki ba, bai kamata na za mu ruruta shi ba.
Dole ne? Dalla malama tashi. Tashi ki fice ki bar min gidana. Kuma ina baki shawara kar ki sake tako kafanki a cikin gidana. Duk ran da kike tako kafanki a cikin gidana duk abin da na miki ke kika siya wa kanki. Dalla tashi.
Zan tashin ban maki gida, amma ina mai maki albishir ba za ki sake ganin kafata a gidanki ba, inda a sai na goyi bayan abin da zai cutar da ke. Ina mai baki shawara da ki gaggauta gyara kurakuran da na saba gaya miki, ta haka zai sa ki samu martaba gurin mijinki.
Ai martaba ina da shi. Ina da martaba tun da a zaune nake a gidan mijina. Ke ki yi auren mana ki zauna a gidan mijinki. Ki yi auren ki zauna a gidan mijinki. Haka zan miki magana ki zo kina ce mu wai kaza kaza kaza. Ai kishiya ba kai na faro ba. Kuma ke ma zai zo kanki. Zai zo kanki. Bari in faɗa miki shi arzikin Kano layi ne. Wallahi sai ya biyo ta kanki. Ni za ki ma zance? San da huta.
Sannu.
Kana jin daɗin weekend ɗin?
Ganin yana min daɗi. Amma kuma yanzu sai na ƙara farin ciki saboda shigar da na ga kin yi. Gaskiya wannan shigar ta miki kyau.
Ai dan kai ne. Na gode. Na ce ba? Mu je ka ci abinci ko?
To kin gama abincin ne?
Tun yaushe?
To.
Ai Allah wadarar lokacin da cin abincinka da zai yi ban gama shi ba.
Amin. Ba da abin da zan ce illa in ce Allah ya miki albarka. Na kuma gode, kin ji?
Amin, kar ka yabe ni.
Wajibi ne a gare ni na kyautata maka.
To, an wannan.
Kar ka ɗauka.
A'a, ki riƙe ɗaya ni ma riƙe ɗaya. Ko? Ai ba na baki aiki gaba ɗaya ko?